ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 42 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara da rahma. Za mu ci gaba insha Allah a tsakanin shafi na 59 zuwa shafi na 66. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan shan jinin annabi. Wannan ya zo a ƙarƙashin babi na uku da muke karatunsa, alfaslu thalith, inda yake magana game da nadafatuhu sallallahu alaihi wasallam, tsaftar annabi sallallahu alaihi wasallam, tsaftar jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce wa minhu shurbu Malik ibn Sinanin damahu. Wa minhu, yana daga cikin dalilin da yasa aka ce jikin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsafta, Malik bin Sinan ya sha damahu, jininsa. Malik bin Sinan ya sha jinin annabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin, a ranar yaƙin Uhud. Wato yana nuna mana cewar inda a ce jinin manzon Allah bayi da tsafta, jininsa najasa ne, da wannan sahabi bai sha jinin ba. Sunan sahabin Malik bin Sinan, Allah ya kara masa yarda. Shi ne mahaifin Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhuma jami'an. To wannan ya zo a siratu Ibn Hisham, yana littafin tarihi na sira, siratu nabawiyya, yana juzu na biyu shafi na 80. A lokacin da aka yi yaƙin Uhud, shine yaƙi na biyu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a lokacin da yake garin Madina. Muhammad bin Ishaq al-Qurashi ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri da ya ba da labarin yake cewa inna Utbata bin Abi Waqqas, akwai wasu kafirai daga cikin sojojin da suka zo daga Makka waɗanda hakika a wannan yaƙi sun cutar da manzon Allah. Ya ba da misalin su ya ce Utbatu bin Abi Waqqas rama Rasulullahi yawma idhin, ya jefi annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Uhud. Fa kasara raba'iyatahu al-yumna as-sufla, saboda haka sai ya karya haƙorin annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa. Wa jaraha shafatahu sufla, kuma yayi ma leɓensa na ƙasa rauni, ya yi masa rauni a leɓensa na ƙasa. Sannan Abdullah bin Shihab az-Zuhri shajjahu fi jabhatihi, ya fasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam goshi, ya masa rauni a goshi. Sannan akwai Abdullah bin Qami'a, Abdullah bin Qami'a, ana ce masa Ibnu Qami'a. Ramahu bi hajarin yawma Uhud, Shi ma ya jefi Annabi sallallahu alaihi wasallam da duwatsu a ranar da aka yaƙin Uhudu. Fa shajjahu fi wajhihi, ya masa rauni a fuskansa. Kaga kenan Annabi ya samu raunuka a fuskansa, inda duk kafirai ne suka yi. To na ƙarshe Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa waqa'a Rasulullahi fi hufra min al-hufari allati amila Abu Amirin. Akwai wani da ake kiransa Abu Amir da ya tona rami, ya ɗauki kwanaki yana tona wani rami, liyaqa fiha al-muslimun, saboda idan an taho yaƙin musulmai su fada, wa hum la ya'lamun. Dan ya tona rami sai ya rufe yanda mutum ba zai gane ba, don haka in ka zo sai ka fada. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada a wannan ramin. Fa dakhalat halqatan min halqil mighfari wajnatahu, saboda haka hulan kwano da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sanye da shi sai ya matse kansa ta kowane gefe, saboda haka sai jini na fita. Fa akhadha Aliyun bi yadi Rasulillah, sai Sayyidina Ali kama hannun manzon Allah, wa rafa'ahu Talha, Talha bin Ubaidillah shi kuma ya dago Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta stawa qa'iman, har dai manzon Allah ya miƙe, wato suka samu damar fito da Annabi daga wannan ramin. To ga hulan kwanon ya matsa kan Annabi, jini yana zuba. Wa massa Malik ibn Sinanin, saboda ka Malik bin Sinan, mahaifin Abu Sa'id al-Khudri wanda yake ba da labarin, sai ya tsotsi jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, addama an wajhihi, daga fuskar manzon Allah. Thumma da sai ya haɗiye, yani massahu thumma btala'ahu, shine thumma daradahu. To shine abin da yake faɗa a nan, ya ce kaga kenan an samu sahabin da ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud. Mu ci gaba. Ya ce wa massahu, haka ne, wa massuhu iyahu, tsotson jinin da ya yi, kaga kenan ya tsotsi wannan jinin. Kuma kamar yadda labarin ya zo a cikin littafin sira, aka ce sun masdara da ya haɗe ma wannan jinin. To a lokacin da ya haɗe, faƙala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man massa damahu dami, duk wanda jini na ya taɓa nashi, lam tamassuhu nar, lam tamassahu nar, wuta ba za ta shafe shi ba. To tunda Annabi ya faɗi wannan, me yake nuna maka? Sai mu ci gaba da karatu. Sai Alqadi Iyad ya ce wa taswiguhu zalika lahu, ya mar izinin hakan kenan. Ai kaga da a ce najasa ce, da Annabi zai ce kai me yasa kai ka zubar da wannan, ka amayar da shi. Amma sai Annabi ma ya ce duk wanda jininsa ya haɗu da nawa, to wuta ba za ta shafe shi ba. Wannan kalma da Annabi faɗa shine Alqadi Iyad yake cewa taswiguhu zalika lahu, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta masa, kamar ya mar izini kenan. Wa qawluhu lahu, da ya ce lan tusibahu naru, wuta ba za ta taɓa shafansa ba. Kaga wannan kamar izini ne yake bayarwa, kamar ya yi masa izini, wato yana gwada cewar abin da ya aikatan ba laifi ba ne. To wannan shine dalilin da yasa Alqadi Iyad yake cewa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsafta, wato babu wani abu a jikinsa wanda zaka ce mai najasa ne, domin idan da a ce jinin najasa ne, ai kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar. To amma wannan labarin bai inganta ba, labari ne mursal, kuma zaka gan shi a Sunan Ibn Mansur, Sunan Sa'id ibn Mansur, wanda yana juz'i na 2 shafi na 221, isnaduhu da'ifun. Al-Imam Az-Zahabi akwai littafin tarihin sa mai girma, Tarihul Islam. Tarihul Islam, idan ka dubi bayanin da ya kawo game da labarin yaƙin Uhud a littafin nasa, al-Imam Zahabi shi ma ya tabbatar hadisin munqati, hadisi ne wanda bai inganta ba hakika, yana mujallar na 2 shafi na 193. To kuma ba shi kaɗai ba ne ma labarin da aka kawo, domin akwai labarin da Aisha ta karɓo daga babanta, shine Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗayansu. Shi wannan shi ma labarin yana Kitabul Magazi na al-Imam Muhammad bin Umar al-Waqidi, Sayyidina Abubakar yake ba ta labarin abin da ya faru. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka a yaƙin Uhud, amma wancan labari da aka bayar bai inganta ba. Hakika ya samu raunuka. To labari na biyu wanda shi Sayyidina Abubakar yake bayarwa, saboda Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, yana daga cikin sahabbai waɗanda ba su rabu da manzon Allah ba a lokacin da sahabbai sun tarwatse, wato su suka fara dawowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi kariya da taimako. Shine sai na Abubakar yake ba da labari. Daga ciki hadisin yana cewa inna Aba Ubaida bin Jarrah, Abu Ubaida shine wanda naza'a ihdal halqatayn min wajhi Rasulillah, tunda hulan kwano ya matsa kan Annabi. Kuma hakika wannan ya tabbata saboda hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Muslim. To wannan hulan kwanon da ya matsa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Ubaida ya sa haƙorinsa ya jawo hulan kwanon da ƙarfi, fasaqatat saniyatu, sai haƙorinsa guda ya ɓalle. Amma duk da haka bai bari ba, sai ya juya ɗaya gefen, thumma naza al-ukhra, ya sake jawo ɗaya gefen na hulan kwanon, fasaqatat saniyatuhu al-ukhra. Sai na Abubakar ya ce sai haƙorinsa ɗayan shi ma sai ya faɗi. Shine sai na Abubakar ya ce fa kana saqita saniyatayn, saboda haka haƙoransa biyu na gaba ɗin nan sun zube saboda ƙoƙarin ya ɓare wannan hulan kwano da ya matsa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma wannan hadisin bai inganta ba, yana da'iful mawarid, hadisi na 269. To amma da shi Alqadi ya ba da misali da shi, wato duka wani labari da yake gwada cewar an sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi yaƙin Uhud, wannan labarin bai inganta ba. Amma hakika za ka gani kamar yadda shi Alqadi Iyad ya ba da misali da shi, kuma akwai malaman da za ka ga sukan kawo haka ɗin, amma hadisin bai inganta ba. Sai ya sake ba da wani misali, mu ci gaba. Ya ce wa misluhu, kuma misalin wannan, shurbu Abdullahi bin Zubair, shine yanda Abdullahi bin Zubair ya sha dama hijamatihi, jini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya samu a lokacin da aka mar hijama, kamar ka ce aka yi masa ƙaho, lokacin da aka cire jini daga jikin manzon Allah, yanda wanzamai suke yi. An yi ƙaho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake ce ma ƙaho hijama, ba lalle ba ne a tsari na ƙaho da muke yi. Da aka yi hijama ga manzon Allah, sai aka cire jini. Faqala alaihi salam, sai manzon Allah ya ce wailul laka minan nasi, kai gare ka ga mutane, wa wailul lahum minka, kuma kai gare su game da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ga Abdullahi bin Zubair saboda ya sha jininsa. To sai Alqadi Iyad ya ce wa lam yunkir alaihi, Annabi bai yi inkari gare shi ba. Kaga yana nuna Annabi bai kyamatar da abin da ya aikata ba, bai nuna cewar abin da ya aikata laifi ne ba. To wannan labari ba shakka game da shi Abdullahi bin Zubair, labarin da ya zo yana da yawa, labarin da aka samu cewa ya sha jinin manzon Allah. Hakika labarin yana da yawa, kuma Ibn Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya ya kawo riwayoyi game da wannan din. Za ka gani a mujallar 8 shafi na 338 wasu littafan. Abdullahi bin Zubair akwai riwayan da yake faɗa dan da kansa ya ba da labari, ya ce annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa yahtajim, ya zo ga Annabi ana marƙaho, ana cire mai jini, shine hijama. Falamma faraga, lokacin da ya gama, kala sai ce ya Abdullah, izhab bi hadha dam, ka ɗauki wannan jini ka tafi da shi, fa ahrikhu haythu la yaraka ahadun, in ka tafi ka zubar da shi a gurin da babu mai ganinka, ka zubar da jinin a wurin da babu mai ganinka, wato ka binne shi kenan. Akwai riwayar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi bin Zubair lokacin da ya samu labari ya sha jinin, sai ya ce masa man amaraka an tashraba dama, waye maka umarni ka sha jini? Wailul laka minan nasi wa wailul linnasi minka. Wannan riwaya ce Alqadi Iyad ya kawo ta a nan. To gaskiya ne, saboda Alqadi Iyad malamin hadisi ne, Allah mishi rahama.
Ibn Hajar a littafin At-Talkhisul Habir ya tattaro waɗannan riwayoyin da dama, kuma ya nuna cewar wannan riwayar kamar tana da kyau. To sannan akwai riwayar kuma da ta zo wanda shi Abdullahi bin Zubair ya ba da labari cikakke, ya ce ihtajama Rasulullah, manzon Allah ya yi ƙaho, an cire mai jini, wa a atani damahu, sai ya bani jininsa. Da ya bani jinin, wa ƙala, sai ya ce izhab fawarihi, ka tafi ka binne wannan jinin. La yabhathu anhu sab'un aw kalbun aw insanu, ka je ka binne shi ta inda wani ɗan adam ba zai iya tonowa ba, ko wata dabban daji ko wani kare. Wato ka tona rami mai zurfi ka sa ka rufe. Sai Abdullahi bin Zubair ya ce fatana haitu anhu, sai na nisance shi, wato sai na bar gurin. Da na tabbata na yi nisa, fasharibtuhu, sai na shanye jinin, in ji Abdullahi bin Zubair. Kuma Abdullahi bin Zubair yaro ne ƙarami, ba wani babban mutum ba ne, saboda shi aka fara haihuwa a lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Shi ne yaro na farko wanda sahabbai almuhajirun suka haifa. Mahaifiyarsa ita ce Asma'u bintu Abubakar, yar Aisha matar ma'aiki salawatullahi wa salamuhu alai. Shi aka fara haihuwa, kuma kaga shi manzon Allah ya rasu bayan shekararsa 10 a garin Madina. So kaga kenan lokacin ma da manzon Allah ya rasu, Abdullahi bin Zubair tsanani a ce ya kai shekara 11. Don haka yaro ne ƙarami, amma dai Allah ya masa basira, yana da wayo, yana da hankali. Sai ya ce sai na shanye. Sun ma'ataitun nabiya, sai na zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na zo ga annabi faƙala, kamar Allah ya sanar da manzon Allah, Allah ya sanar da manzonsa abin da Abdullahi bin Zubair ya aikata. Ma sana'ata? Sai manzon Allah ya ce me kai? Kultu, sai na ce sana'atu alladhi amartani, kana yi abin da ka min umarni ya Rasulullah. To kaga dama annabi ya ce ka je ka ɓoye ka binne shi. To sai manzon Allah ya fito fili ya gaya mara, ce ma araka illa qad sharibtahu, ni ina ganin ka sha jinin nan ne. Kultu, sai nace na'am, ƙwarai ko ya Rasulullah. Kala, sai ce ma za talqa ummati minka, me al'umma ta za ta gamu da shi game da halinka a nan gaba? Me al'umma ta za ta haɗu da shi game da halinka a nan gaba? To akwai riwaya da ta zo wanda aka samu ta hanyar Abu Salama, yaron Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara masa yarda, yana daga cikin malamai a tabi'ai. Sai Abu Salama yake cewa, yaron Abdurrahman bin Auf, wa ruwiya zalika, ya ce fa yarawna anna al-quwwata allati kana fi Ibn Zubair, domin Abdullahi ibn Zubair sai ya zama mai ƙarfin hali, mara tsoro, mai tunkarar kowa, don babu mutumin da ya tunkari Alhajjaj bin Yusuf kuma Abdullahi bin Zubair, tunda ta kai ga sun yi faɗa wanda shine ajalinsa, Allah ya ƙara masa yarda. To Abdullahi bin Zubair yana da ƙarfin hali. To shine shi wannan tabi'i yake cewa sai malamai suke ganin ƙarfin halin da Abdullahi bin Zubair ya samu min quwwati damin nabiyyi, ta dalilin ƙarfin da ke cikin jinin annabi ne. Saboda haka yasa a lokacin da ya sha jinin sai annabi ya gaya masa haka: wailul laka minan nasi wa wailul lahum minka, kai co gare ka dangane da mutane kuma kai co gare su game da kai. Kaga annabi ya sani gaba za a samu gwagwarmaya a tsakaninsa da masu mulki, wanda kuma hakan ne ya faru, wanda shi ne ya zama dalilin ajalinsa, Allah ya kara masa yarda. To akwai wannan riwaya tana cikin littafin al-Imam al-Baihaqi a Sunan al-Kubra. Al-Imam al-Baihaqi da ya kawo sai ya ce wa ruwiya zalika min awjuhin, labari da aka samu cewa Abdullah bin Zubair ya sha jinin manzon Allah, labarin ya zo ta fuskoki da yawa. Akwai riwaya da aka samu an Asma binta Abi Bakarin, mahaifiyarsa, mahaifiyar Abdullah bin Zubair, ita ma ta ba da labarin haka, domin Abdullah bin Zubair ya riga ta rasuwa, bayan ya rasu sai Allah ya karɓi ranta. Sannan akwai riwaya da aka samu daga Salmanul Farisi, wanda shi ma ya ba da labarin haka, fi shurbi Ibn Zubair radiyallahu anhum damahu. Kaga ga shi da kansa ya ba da labari, Abdullah bin Zubair, mahaifiyarsa ta ba da labari, Salmanul Farisi ya ba da labari. To waɗannan su suke nuna labarin Shan jinin Abdullahi bin Zubair, shan jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan labarin yana da gaskiya. Saboda haka wannan shine labarin da yake da hakikanin tabbata, saboda da yawa malaman hadisi suna tabbatar da shi wannan labari game da Abdullahi bin Zubair. Wanda kuma Abdul shine al-Imam al-Baihaqi ya ce kuma ba wannan kadai ba ne ma, ba shi kadai ba ne, akwai hadisin Safina, Safina maula Rasulillah, Safina wani daga cikin waɗanda manzon Allah ya yantar da su, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a littafin at-Tarikhul Kabir, kuma yana al-Kamil, Kitabul Kamil na Ibn Adi, za a gan shi a mujallar na biyu shafi na 64. Al-Imam al-Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra yayi babi musamman, babu tarkihil inkara ala man shariba dama baulahu wa damahu, sunan babin kenan. Al-Imam al-Baihaqi ya ce annabi bai kyamatar ba, annabi bai tsawatar ba ga mutumin da ya sha jininsa da wanda ya sha fitsarinsa. Annabi bai tsawatar ma kowane ba. Wannan ita ce hujjar Alqadi Iyad da yake cewa jikin manzon Allah yana da tsarki, ba kamar irin jikunanmu ba ne. Kuma hadisin labarin zaka gan shi a littafin al-Imam Tabarani al-Mujam al-Kabir, akwai shi al-Mujam al-Awsat, akwai littafin tarihi na Ibn Kasir da ake kira al-Fusul fi Sira a shafi na 300, yake cewa kamar labarin shi Safina ɗin, shi wannan yana da rauni akan cewa Safina ɗin ya sha jinin manzon Allah shi ma. Wannan za ka gan shi a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 1074. Akwai riwaya da yake cewa inni sharibtuhu, na sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, li azdada ilman wa imanan, saboda in ƙara ilimi da imani, wal yakuna shay'an min jasadi rasulillah fi jasadi, a samu wani abu na jikin manzon Allah yana cikin jikina, aula bihi min al-ard, ya fi a ce an zubar da jinin Annabi a ƙasa. Wato gwamma a adana jinin manzon Allah a cikin jiki akan an zubar da jinin manzon Allah a ƙasa. Faƙala, sai Annabi ya ce abshir la tamassaka narun abadan, albishirinka ce wuta ba za ta shafe ka ba har abada. Wanda ya zo ta hadisin Abdullah bin Zubair, manzo Allah yake cewa wailu laka minan nas wa wailu lin nas minka. So kamar da na ce, akwai malaman hadisi waɗanda sun ce labarin Abdullah bin Zubair yana da kyau. Daga cikinsu akwai Ibn Hajar a littafin At-Talkhisul Habir, zaka ga irin kalamin da ya kawo ƙarƙashin labarin shan jinin da Abdullah bin Zubair ya yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana juzu'i na farko shafi na 30. Hakanan Ibn Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya da ya kawo labarin Abdullah bin Zubair sai ya ce ruwiya min gairi wajihin. Wannan lafazi ne wanda yake nuna shi ma ya yarda abin ya tabbata. Ibn Kasir ya ce an ba da labarin nan ba ta fuska ɗaya ba, wato fuskokin da aka kawo labarin cewa Abdullahi bin Zubair ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fuskokin suna da yawa. Da kuma sannan ba wai mutum ɗaya ba ne. Yanzu kaga shi Alƙadi Iyad ya ba mu misali da mutane biyu ne, da mahaifin Abu Sa'idin al-Khudri shine Malik bin Sinan, wanda ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu, ma wannan labarin bai inganta ba. Sai kuma labari na biyu, Abdullahi bin Zubair, shi wannan labarinsa ya tabbata, ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakika manzon Allah bai kyamatar masa abin da ya aikata ba. Rashin kyamatar masa din shi ke gwada cewar wato jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba najasa ba ne, domin inda najasa ne Annabi zai marfaɗa ƙwarai. To ba su kaɗai ba ne waɗanda aka samu labari sun sha jinin, kamar mutum biyar ne. To amma Alƙadi Iyad bai kawo sauran ba, saboda ya riga ya san waɗancan duk labaran ba su inganta ba. Sai kawo biyun nan, da Malik bin Sinan na mahaifin Abu Sa'id al-Khudri, sai kuma Abdullahi bin Zubair. Amma hakika akwai mutum na uku wanda shine Abu Taiba al-Hajjam. Dama wannan wanzami ne, shariba dama Rasulillah, aka ce shi ma ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, walam yunkir alaihi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi inkari gare shi ba, bai nuna abin da ya aikata laifi ne ba.
Kaga sai da aka samu kalmar walam yunkir alaihi. Akwai riwayar da ta zo cewa annabi ya yi inkari, ba shakka, domin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mar la ta'ud, kar ka sake, addamu haramun kulluhu, shi jini haramun ne gaba ɗayansa. To amma Ibnu Hajar, kamar da ce, ya kawo waɗannan labaran a littafin at-Talkhisul Habir a juz'i na farko shafin 30. Sai Ibnu Hajar ya ce wala yasihhu, hadisin bai inganta ba. So labarin gaba ɗaya ma ba shi da inganci. Sai mutum na huɗu wanda ya zo ta labarin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, ya ce hajaman nabiyu, annabi ya taɓa an masa ƙaho, an mar hijama, gulamun li ba'd Quraish. Sai ya ce wani yaro ne, wani yaro kamar bawa ne na wasu mutane daga cikin Qurayshawa, bawa ne kuma wanzami. Falamma faraga min hijamatihi, lokacin da ya gama hijama ga annabi sallallahu alaihi wasallam, akhadha dama, sai ya ɗauki jinin, fa zahaba bihi min wara'il ha'id, sai ya zaga ta bayan katanga, fa nadara yaminan wa shimalan, sai ya dubi dama hagu. Falamma lam yara ahadan, da ya tabbata babu wani wanda yake ganinsa, ta hassa damahu hatta faraga, kawai sai kwankwaɗe jinin sai da ya gama. Thumma aqbala, sai ya dawo. Fa nazara an-nabiyyu fi wajhi, annabi da ya kalli fuskansa sai ya ce wai haka ma sana'ta biddami, kai canka mai kai da jinin nan? Qultu, sai na ce gayyabtuhu min wara'il haid, ta bayan katangan nan na ɓoye, na ɓoye shi ta bayan katangan nan. Ika kalmar an ɓoye wata kalma. Sai annabi ya ce ai na gayyabtahu, a ina ka ɓoye ɗin? Qultu, sai na ce ya Rasulullah, nafistu ala damika, ni abinda na gani jininka ya yi tsada gare ni, an uhuri fil ardi, a ce na zubar da shi a ƙasa. Fa huwa fi batani, saboda ka jinin nan da yana ciki na. Sai annabi ya ce izhab, to je ka, faqad ahrazta nafsaka minan nari, ka dai tsare kanka daga shiga wuta. Wannan shi ma bai inganta ba, don Ibn Hibban ya ce hadisi ne wanda yake kirkira. To shi yasa ma Alqadi Iyad bai kawo shi ba. Na biyar wani wanzami ne kuma ana kiransa Salim Abu Hindin Alhajjam. Shi kuma ya ce hajamtu Rasulallah, na yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam hijama, wato ya markaho. Falamma faraktu, lokacin da na gama, sharibtuhu, sai na shanye. Fakultu, da na dawo, shi wannan wanzamin da ya taho sai da ya gama annabi da kansa, ba wai tambayin shi aka yi ba, ya Rasulallah, sharibtuhu, na shanye. Da ya dawo ya gaya ma annabi, sai manzon Allah ya ce wai haka ya Salim, sunan shi Salim, amma alimta anna dama haramun, ashe baka san jini haram bane? Sai annabi ya ce la ta'ud, kar ka sake. To kaga da waɗannan riwayoyin sun inganta, ya gwada cewar manzon Allah ma ya hana, ya tsawatar. To amma duka waɗannan hadisan babu wanda ya inganta. Shi yasa kaga Alqadi Iyad yake tabbatar da cewa annabi bai yi inkari ba. Amma akwai riwayoyin ga su waɗanda muka karanta wanda a ciki zahiri annabi ya yi inkari gare su, amma duka labaran ba su inganta ba. Sai dai labarin Abdullahi bin Zubair, wannan kam hakika malaman hadisi da yawa da yawa suna tabbatar da shi. To nan ya nuna mana cewar shan jinin annabi sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne, shine abin da Alƙadi Iyad yake mana ishara da shi. Wannan babu shakka yana cikin hususiyar manzon Allah, in farada biha fil hukmi. Banda annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ke da wannan damar jininsa a ce za a iya sha kuma ba laifi ba ne. Ala taharati damihi sharif, wato mai ma'ana jinin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsarki, jinin manzon Allah ba najasa ba ne. Idan an tambayi malami me yasa ka faɗa, sai ce ga labarin Abdullahi bin Zubair, to kaga an samu hujja. To kuma inda zaka dubi mafi yawan littafan fiqihu mazhabobin musulunci, mazhabar al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Hanifa, waɗannan mazhabobi guda uku gaba ɗaya a littafan fiqihunsu zaka ga suna cewa da jinin annabi sallallahu alaihi wasallam da fitsarin manzon Allah babu najasa. Wannan zaka gani a Hashiyatul Imam Dusuqi, yana juz'i na farko shafin na 54, ya ce wala yadkhulu al-khilafu ajsadal anbiya.
Babu maganar saɓani game da jikunan annabawa. Kaga ba ma Annabi Muhammad kaɗai ba, jikunan annabawa gaba ɗaya babu maganar saɓani akan cewar ba najasa ba ne. Sai ya ce iz ajsaduhum bal jami'u fadalatihim tahiratun ittifaqan. Duk abin da ya fito daga jikin annabawa, da bawali da bahaya da jini, gaba ɗayansu babu najasa, gaba ɗaya suna da tsarki. Li'anna taharata mata sabatat li zatin, me hujja? Kamar da shi ma a wannan littafin Hashiyatul Imam Dasuki, shi malamin abin da yake kafa hujja da shi, zatin annabi yana da tsarki. Tunda zatin annabi yana da tsarki, jikinsa ma yana da tsarki. Fahiya mutlaqa wastinja'uhum tanzihun wa tashri'un. Zaka ce to me yasa idan sun yi fitsari suke tsarki? Me yasa idan sun yi bahaya suke tsarki? Na ce wannan saboda shari'a ce, saboda shari'a ce kuma saboda karantar da mu ne, amma ba domin ba hayan da kuma fitsarin najasa ne ba. Wato da ba hayan da fitsarin da jinin dukkan su masu tsarki ne. Sai ya ce kuma kar ka ɗauka wai sai bayan an bashi annabci. Ya ce walau ƙablan nubuwati, tun kafin annabi samu annabci babu wani abin jikinsa da ya zamanto najasa ne. Wa in kana la hukuma idzaka, ko da yake a lokacin da ba a bashi annabci ba ai babu hukunci. Listifa'ihim min aslil khilqa, abin da yasa ya ce tun daga farkon rayuwarsa jikinsa mai tsarki ne, saboda asali Allah ya riga ya zaɓe shi tun kafin ma ya kai shekarar da za a bashi annabci. Allah ya zaɓe shi tun asalin halittarsa, an riga an zaɓe shi. Saboda haka ba ma'anar a ce wai sai bayan ya samu annabci kafin nan ya samu tsarkaka. Saboda haka yasa Allah ya kare rayuwar annabi, duk wani abu na ƙazamin hali bai same shi ba, miyagun halaye bai kasance yana da su ba kafin Allah ya bashi manzanci. Ba wai mazhabar Malikiya kaɗai ba, za ka gani a Kashaful Qina na al-Imam Buhuti, yana mujallar na 5 shafin 31, gefen mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal kenan, yana cewa wan najisu minna tahirun minhu, duk wani abin da mu ake cewa najasa ne gare mu, to shi ga manzon Allah abu ne mai tsarki. A jikinka idan aka ce akwai wani abu najasa, to inda za ka kara shi da manzon Allah, shi annabi sallallahu alaihi wasallam a gefen shi wannan abu mai tsarki ne. In ka dubi Kitabul Iqna na al-Imam Sharbini, yana mujallar na farko shafi na 314, ya ce al-fadalatu minan nabiyyi tahiratun, duka abin da ke fita daga jikin annabi kamar fitsari, ba haya, suna da tsarki, kama jazama bihil Bagawi wa gairuhu. To wannan mazhabobi guda uku kenan, amma dai babu ittifaqi ta gefen mazhabar al-Imam Shafi'i. Zaka gani a bayanin al-Imam Nawawi da ya a littafin Al-Majmu', yana mujallar na farko shafin 288, an jumhuri Shafi'iyya, nan ma babu ittifaqi hatta ga mazhabar al-Imam Shafi'i. Amma mafi yawan malamai ta gefen mazhabar al-Imam Shafi'i su suna cewa alƙaulu bi najasati damin nabiyyi kasa'ir dima'i. Su a fahimtar su jinin annabi najasa ne kamar jinin kowa. Su suna ganin jinin annabi sallallahu alaihi wasallam najasa ne kamar jinin kowa. Amma dai mafi yawan malaman sunna, mafi yawan mazhabobin nan malaman fiqh, zaka ga suna tabbatar da abin da Alqadi Iyad ya faɗa. Allah ya musu rahama. Mu ci gaba. Ya ce wa qad ruwiya, kuma haƙiƙa an ruwaito nahwun min haza, makamancin wannan, anhu, daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam, fi imra'atin, game da wata mace, sharibat baulahu, da ta shafi tsarinsa. Kaga ya fara bayani akan jinin manzon Allah, da ya gama sai ya ce to ai ba nan kadai ba, an samu riwaya, an samu labari makamancin wannan wanda aka ce wata mace ta shafi tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala laha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, lan tashtaki waj'a batniki abadan, ba za ki taɓa kukan ciwon cikinki ba har abada. Ita fitsarin annabi ta sha. Bayan ta sha fitsarin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ba za ki taɓa Kuka na matsalar ciwon ciki ba har abada. Amma hadisin bai inganta ba. Da ka gani a Majma'u Zawaid wanda al-Imam al-Haythami ya raunana shi, yana mujallar 8 shafi na 271. Ana cewa Ummu Aiman, ita wannan matar sunanta Ummu Aiman, sharibat baulan nabi, ta shafi tsarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faƙala, sai Annabi ya ce izan, sai Annabi ya ce ashe kenan la talijun nara batnuki, cikinki ba zai taba shiga wuta ba. Wanzu Allah ya ce cikinki ba zai taba samun wuta ba. Walam yunkir alaiha, nan ma sai aka ce Annabi bai kyamatar mata abin da ta aikata ba. Amma nan ya datso magana ne. Asali yadda labarin ya zo za ka gan shi a littafin Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kuma yana Sunan Dara Qutni da Al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani. Haka nan Abu Nu'aym ya ruwaito shi, yana Hilyatul Awliya, da yake magana akan Ummu Ayman. Ummu Ayman ita ta ba da labari, ta ce ba ta Rasulullahi fil baiti, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwana a cikin dare, faƙama min al-laili fa bala, sai yayi fitsari fi fakhara, yayi fitsari a wani kasko, shine fakhara. Fa qumtu, sai na tashi ni cikin dare, wa ana atasha, ni kuma ina jin kishi. Walam ash'ur, ban sani ba, ma fil fakharati, ban san abin da ke cikin wannan kaskon ba. Fa sharibtu ma fiha, sai na kwankwaɗe kawai. Falamma asbahana, da gari ya waye, qala li, sai Annabi ya ce min: ya Umma Ayman, ahriki ma fil fakhara, ki ɗauki kaskon nan ki je ki zubar da abin da yake cikinsa. Qultu, sai na ce: wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, sharibtu ma fiha, na shanya abin da ke cikin wannan kasko, ni ban sani ba ai. Fa dhahika Rasulullah, sai manzon Allah ya fashe da dariya, hatta badadna wajizuhu, sai da aka ga haƙoransa. To sai Annabi ya ce: amma tunda kin sha wannan fitsarin, innahu la yafja'u batnuki, cikinki ba zai yi ciwo ba ba'dahu abadan. Bayan wannan abin da ya auku, cikinki ba zai samu ciwo ba har abada. To hadisin yana ta riwayar Ahmad al-Askari bi lafzi wanda ya zo da cewa innaki lan tashtaki batnuki ba'da yawmiki hadha abadan. Bayan wannan ranan cikinki ba zai sake ciwo ba har abada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban babu shakka, kuma yana Al-Mu'jamul Kabir kamar yadda na ce, littafin al-Imam Tabarani hadisin 230. Al-Imam Abu Nu'aym ya kawo shi a littafin Hilyatul Awliya wanda yana mujallar nabi shafi na 67. Sannan wanda ya ruwaito hadisin shine ake kira Abu Malikin, wanda malamai suke cewa ba a karɓan hadisinsa, da'ifun. Da ka gani a littafin Aljarhu wa Ta'dil, littafin Aljarhu wa Ta'dil, game da shi wannan malami wanda ya ruwaito hadisin, Abu Malikin, wanda yana mujallar na shafin 347. Walahu tariqun ukhra, kuma ba wannan kadai ce hanyar ba, akwai wata hanyar da aka ruwaito wannan labarin har yanzu, wanda zaka ganta a littafin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq. Ya ce haddasat Hukaima bintu Umaima bintu Ruqaiqa, ta ba da labarin mahaifiyarta, ita ce Umaima bintu Ruqaiqa, annaha qalat, take ba da labari ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yabulu fi qadahi idan, manzon Allah yakan yi fitsari, akwai wani kofi, wani babban kofi haka wanda aka yi shi na kama akwashi na sassaƙa na katako. Thumma yarfa'u tahta saririhi, Annabi yana aje shi a ƙarƙashin gadonsa. Fa bala fihi, sai Annabi ya fitsari a ciki. Thumma ja'a, to ranar da ya taho, fa aradahu fa idhal qadahu laysa fihi shay'un, manzo Allah ya sa hannu ya ɗauko sai ya ga ba komai a ciki. Fa qala limra'atin, to akwai wata mata a gidan, yuqalu laha, ana kiranta Baraka, ta ce Ummu Aiman. Wannan riwaya ta biyu kenan, sunan matar Baraka. Kanat takhdumu Umma Habiba, asali ba Ummu Aiman da ta shayar da manzon Allah ba ne, Ita wannan Baraka ɗin dama baiwar Ummu Habiba ce, matar manzon Allah, saboda ita Ummu Habiba ta yi zama a Habasha, ja'at biha min ardil Habasha. Saboda haka lokacin da suka baro Habasha sun dawo Madina, sai ta zo da ita wannan baiwar tana mata hidima. Sai annabi ya tambayi ita wannan baiwa ya ce, ainal baulul ladhi kana fil qadahi, ina fitsarin da yake cikin wannan kofi madauki? Kala, sai ta ce, sharibtu, na shanye. Fa kala, sai annabi ya ce, laqad ihtazarti minan nari bihi dharin, lalle kin samu tsaro, wato kin samu garkuwa game da wuta da wani tsaro mai girma, wato bayan da za a yi wuta ta taba ki a kiyama. Fa kala, sai manzon Allah ya ce, innaka lan tashtaki batunaki ba'da yawmiki hadha abadan, ba za ki sake koka ciwon cikinki ba daga yau har abada. To hadisin wannan labari yana Sunan Abi Dawud, za ka gan shi a babun fil rajuli yabulu fil layli fil ina'i. Asali cewa annabi yana da wani abin da yake fitsari a ciki, wannan gaskiya ne, kuma ya faru ne a lokacin da manzon Allah ba shi da lafiya, lokacin da manzon Allah yake jinya. Wannan shine abin da ya faru, kuma za ka gan shi a waɗannan littafai. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, babin da ya aje ma kenan don ya nuna mana babu laifi mara lafiya jinya ya hana shi ya fita, ana iya samun inda zai ɗauko ko po ko wani abu ya zama yana fitsari a ciki saboda larura. To shine ce wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin ita Hukaima bintu Umaima bintu Ruqayqa an ummiha annaha qalat, take ba da labari, kana lin nabiyyi qadahun min aidan tahta saririhi. Manzon Allah yana da wani, wato yana da wani akwashi wanda ya aje ƙarƙashin gadonsa, ya bulu fihi bil laili, manzon Allah yana fitsari a cikin dare. Kuma hadisin yana Sunanun Nasa'i, ya zo a babul bauli fil ina'i, shi ma ya masa babi haka, mutum ya yi fitsari a cikin wani madauki ko a ko wani abu a cikin dare ba laifi ba ne. Wal Baihaqi walam yudha'ifuhu, wanda shine malamai suke cewa wannan ya tabbata babu shakka, yana Sahihu Ibn Hibban, babul bawl fil qadahi, hadisin 141, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisin 593, al-Imam az-Zahabi ya inganta. To ba wannan ya tabbata, illa dai kawai wancan labari na ita baiwar da ta shafi tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ne aka samu saɓani. An ce sunanta Ummu Aiman, kuma mun sani Ummu Aiman, akwai mace da ake kira Ummu Aiman wanda ta shayar da manzon Allah, Barakatul Habashiyya. To wannan ba ita bace, wanda shine malamai suke cewa waqa'a talim ra'atayn wa huwa wadihun min ikhtilafi siyaq, ko dai ya kasance Ummu Aiman din su biyun duka abin ya faru da su, ko kuma ya kasance guda ɗaya ce. Shine Al-Hafiz Abul Hasan Ibn al-Athir yake cewa innal lati sharibat bawlahu alaihi salatu wassalam, matar da ta shafi tsarinsa, inna ma hiya, ita ce Barakatul Habashiyya allati qadimat ma'a Ummi Habiba min al-Habasha, wanda ya zo a ƙarara a cikin bayanin da ita wannan mata ta yi. Wannan Ummu Habiban ita ce baiwar da ita Ummu Aiman ita ce baiwar da Ummu Habiba ta zo da ita daga Habasha. Wa farraqa bainahuma, saboda haka akwai bambanci a tsakaninsu. To akwai riwayar da ta zo baya ga waɗannan ma, matar Abu Rafi'i, akwai wani yantaccen bawan annabi ana ce masa Abu Rafi'i, ita kuma ba ma fi tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, annaha sharibat ba'd ma'i ghusli rasulillah, bayan annabi yayi wanka sai ta sha ragowar ruwan. Fa qala, sai annabi ya ce mata, izhabi harrama Allahu bananaki ala nari, ki je abinki, Allah ya haramta jikinki ga wuta. Wannan yana Al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, haka nan Al-Mujamul Awsat, amma hadisin yana da rauni. So kaga akwai labarai da aka samu cewa wata mace ta sha fitsarin manzon Allah. To wannan labari malamai da yawa suna inkarinsa cewa an sha fitsarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa malamai suna inkarinsa, malaman hadisi. Amma game da cewa an sha jinin manzon Allah, shine hadisin Abdullahi bin Zubair, wannan ba shakka malamai da yawa suna inganta shi.
Amma ta gefen fitsari zaka ga wasu suna ingantawa, ma hakika ba su da yawa. Waɗanda suke nuna labarin bai inganta ba sun fi yawa. Amma shi Alqadi Iyad yana daga cikin waɗanda suke ingantawa. Mu ci gaba da karatu. To sai ya ba mu misali da abu biyu, shan jinin Annabi da shan fitsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce walam ya amur wahidan minhum bi gasli famin. Annabi bai umarci mutum ɗaya daga cikin waɗannan ba, da wanda ya sha jininsa da wanda ya sha fitsarinsa, babu wanda Annabi ya masa umarni ya wanke bakinsa. Saboda idan fitsari najasa ne, tun da ka riga ka sha, mai yawa ba za ka iya amansa ba, amma za a ce to bakin naka ka wanke saboda najasa. Amma Annabi bai ko ɗayansu umarnin hakan ba. Wala nahahu an audatin, kuma Annabi bai hana kowa akan ya sake ba, bai ce karki sake shan fitsari ba ko kar ka sake shan jini, a riwayoyi da suka inganta kenan. To sai ya nuna mana shi yana goyon bayan ingancin cewa an sha fitsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa hadithu hadhihi almar'ati, labarin ita wannan matan, allati sharibat baulahu, wacce ta sha jinin Annabi, sahihun, labari ne ingantacce. Kaga shi ya inganta shi, kaga yana daga cikin malaman da suke ingantawa. Sai ya ce alzama Dara Qutni Musliman wal Bukhariya ikhrajahu fi sahih, wanda al-Imam Dara Qutni yake lizimta cewar kamar wato hadisin yana da ingancin da za a ce hadisi ne muttafaqun alai, tamfar an ruwaito shi ne a littafin al-Imam Muslim da kuma al-Imam Bukhari. Sai ya ce wa ismu hadhihi al-mar'ati, sunan wannan matan Baraka. Sai ya ce waqtulifa fi nasabiha, amma an samu saɓani game da dangantakanta, wace Baraka ne, wace Ummu Aiman fi nasabiha. Waƙila, kuma an ce hiya Ummu Aiman, ita ce Ummu Aiman. Wa kanat takhdumu nabiyya, ta kasance tana hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, ta ce wa kana li rasulillahi qadahun min aidan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani akwashi, akwashi sassaƙan ice, yudau tahta saririhi, wanda ake aje shi a ƙarƙashin gadonsa, yabulu fihi min al-layli, Annabi yana fitsari a ciki in dare yayi. Fa bala fihi laylatan, sai aka samu wani dare Annabi yayi fitsari, thumma iftaqadahu, sai ya rasa shi, wato yana buƙatar ya fitsari sai ya rasa, shine ma'anan fa bala fihi thumma iftaqadahu. Na'am, wa okay, yayi fitsari a ciki sai ya nema ya rasa. Falam yajid fihi shay'an, da ya samu sai ya zama ba komai a ciki. Fasa ala Barakata an, sai tambayi Baraka. Faƙala, sai ta ce ƙumtu, ni na tashi a cikin dare, wa ana atashanatun, ina jin kishi, fa sharibtuhu, sai na shanye, wa ana la a'lamu, ni ban sani ba. Shine sai Alqadi Iyad ya ce rawa hadisaha, wanda ya ba da labarin hadisin ta shine Ibnu Jurayj wa gairuhu, da wani daga cikin malamai. To amma duk riwayar da aka samu in dai game da ita wannan ne, babu shakka riwayoyin ba su inganta ba, duk da cewar Alqadi Iyad yana inganta shi. Amma yana da kyau mu sani malaman hadisi da aka yi a duniya suna da yawa, da aka samu wani ya inganta wani hadisin, amma inda za ka tattaro fahimtar malamai sai ka gane fahimtar da tafi rinjaye akan wani hadisi. Gaskiyar magana, da yawa malamai suna raunana wannan labari, amma cewa Annabi yana da tasa, don kalmar da ta zo a ingantaccen hadisi tasa ne na ƙarfe, ba akwashi na katako ba. Akwai wata tasa da Annabi yake da ita wanda yake fitsari a ciki. Wannan yana Sahihun Nasa'i, hadisin 3626. Ko mun gabatar da bayani wanda ya shafi rashin lafiyar manzon Allah. Ba ma rashin lafiya ba, ba laifi ba ne idan mutum yana da wani abu da ya ajiye yana fitsari a kai saboda dalilin tsoro, ko don akan shiga rayuwa ta fargaba a wani lokaci, ko kuma yanayin da mutum ya samu kansa, ba mamaki a dalilin rashin lafiya. To mu ci gaba. Ya ce wa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya kasance wulida maktunan, an haife shi da kaciya, maqtu'as surrati, kuma an yanke mai cibiya. Saboda haka ba kamar mu ba ne.
Kaga mu sai da aka maka kaciya, to amma banda manzon Allah. Wannan ta bayanin Alqadi Iyad. To amma wannan magana da yake faɗa ba ta da inganci ko kaɗan. Yana da kyau mu gane, ba duk magana da Alqadi Iyad ya yi yake tabbata ingantacce ba. Babu mutumin da za a ɗauki maganarsa gaba ɗaya sai manzon Allah. Saboda haka duk magana da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah. Sai an zaƙalƙale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi. Wannan bai inganta ba. Wanda ya yi bayani a kai babu kamar Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad. Za ka gani a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na farko shafin 82. Haka nan akwai littafin Ibn al-Qayyim wanda ake kira Tuhfatul Maudud, wani littafi ƙarami da ya rubuta akan abin da ya shafi haihuwa. In ka dubi shafin 201, ya ce fi khitanin nabiyyi, game da kaciyar annabi sallallahu alaihi wasallam, salasatu aqwalin, an samu magana kashi uku. Yayi magana akai, ya ce in kana inda zaka dubi littafai ta bayanin da malamai suka yi dangane da cewa shin annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya ko a'a, ya ce zaka tarar da bayani kashi uku ne. Wa qad ikhtulifa fihi ala aqwalin. Na ɗaya, fahimtar da aka samu, annahu wulida maktunan, an haifi annabi da kaciya. Wasani, na biyu, anna Jibrila khatanahu hina shaqqa sadrahu, lokacin da mala'ika Jibrilu ya tsaga ƙirjin annabi a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake hannun Halimatu Sa'diyya, lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya tsaga kirjinsa ya wanke zuciyarsa, a wannan ranan mala'ika Jibrilu ya wa annabi kaciya. Kaga fahimta ta biyu kenan. Na uku fa, anna jaddahu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib, khatanahu ala adatil arabi, akan al'adar Larabawa, fi khitani auladihim, Larabawa suna yi ma 'ya'yansu kaciya, wannan tun kafin zuwan manzon Allah. Saboda ka kakansa Abdul Muttalib shi ya mar kaciya. Kaga an samu fahimta kashe uku kenan. Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce amma ra'ayul awwal, akwai hadisai da aka samu kasiratun tadullu ala zalika, zaka ga hadisai da yawa masu bayanin cewa an haifi annabi da kaciya. Walakinahu, Ibn al-Qayyim Jawziya da ya kawo bayanin, hakama alaiha kulliha bidha'fi. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce karkab hadisin da duk aka baka labari an haifi annabi da kaciya, wannan hadisin bai inganta ba. Saboda haka akwai riwayar Anas bin Malik wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa min karamati ala rabbi, yana daga karamar da Allah ya min, anni wulidtu maktunan, an haife ni da kaciya, walam yara ahadun sau'ati, don haka ba wanda ya taba ganin al'aurana, babu wanda ya taba ganin al'aurana. Saboda kar ma dan adam ya ga al'auran annabi sai aka haife shi da kaciyarsa. To wannan hadisin zaka gan shi a Majma'u Zawaid, kuma ba shi kadai ba ne. Wannan riwayar Anas bin Malik kenan. Akwai riwayar Al-Abbas, babban annabi, Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Akwai riwayar dan Abbas din, Abdullah bin Abbas. Akwai riwayar Abu Huraira. Akwai riwayar Abdullah bin Umar. In kana so ka ga riwayoyin, ka samu Silsilatu Da'ifa, hadisin 6270, zaka gani gaba ɗayansu babu wanda ya inganta. To sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce summa zakara anna sabi idza wulida maktunan, ai a haifi yaro da kaciya, fa inna hadhihi naqisa, ba kamala bace, na ƙasa ne, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya, kuma gaskiya ne. A haifi yaro da kaciya na ƙasa ne, ba kamala ba ne. Walaysat man qabali sahibiha kama yadhunnuhu ba'd an-nas, yadda mutane ke tsammani, an ce wani an haife shi da kaciya, ce a wani yana da kamala, a'a, na ƙasa ne. Saboda me? Asalin halittan ɗan adam, ɗan adam yana zuwa ne babu kaciya, sai kai ka zo da kaciya, kaga na ƙasa ne, ba kamala ba ce ga halitta ta ɗan adam. In ka dubi Tuhfatul Maudud, Shafin 205 har shafin 206, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ba da bayanai, yake cewa qad ba'asallahu nabiyyana min samimil arab. Ya kamata ka sani, da Allah ya tashi turo annabin mu, sai ya turo shi tsakanin Larabawa. Wa khassahu bi sifatil kamal min al, kuma Allah ya keɓe annabi, ya ba shi kamala ta halitta, wan nasaba, da kuma dangantaka. Fa kaifa yajuzu an yakuna min dhikrihi min kaunihi maktunan mimma yumayyizuhu nabi sallallahu alaihi wasallam yukhassas? Ta ya za a ce kuma an haifi manzon Allah da kaciya ya zamanto kamala gare shi? A ce innal khitana min al kalimat allati, ai inda zaka dubi Alqur'ani da irin tafsiri da malamai suka gabatar, Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya yaba mishi, ya jarabci Annabi Ibrahim. Allah ya yi jarabawa ga Annabi Ibrahim, fa atammahunna, sai da Annabi Ibrahim ya cika waɗannan jarabawa da Allah ya masa, sannan sai Allah ya ce inni ja'iluka lin nasi imama. Daga cikin jarabawan da Allah ya ma Annabi Ibrahim akwai kaciya. Allah ya jarabawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam khalilahu, da ya masa wannan jarabawa, fa atammahunna wa akmalahunna, ya cika wannan jarabawan da Allah ya masa. Saboda haka sai Allah ya ce daga cikin jarabawa da aka Annabi Ibrahim akwai kaciya. Wa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Saboda haka yasa idan aka ce annabi yayi koyi da Annabi Ibrahim, ashe kenan ya kamata kaciyar ma tana cikin abin da Annabi Muhammad yayi koyi ga Annabi Ibrahim. Wa qad adda an-nabiyyu al-khitana min al-fitra. Kuma in ka dubi hadisan manzon Allah, hadisan suna Sahih Bukhari, Sahih Muslim, manzon Allah ya ƙirga halaye na al-fitra, sai ya ce akwai kaciya a cikinsu. To idan ku annabi zai ƙirga waɗannan halaye a ce akwai kaciya, sai ya zama shi bai yi ba, kaga na ƙasa ce, ba kamala ba ce ga manzon Allah. Allah ya samu gane. Sai ya ce saboda haka inda za mu lura, innal ibtila'a bihi ma'a sabri mimma yudha'afu sawabul mubtala bihi wa ajruhu. Idan aka yi maka jarabawa ka iya haƙuri, to daɗa kusantar Allah kake, kana samun daraja. Saboda haka wannan ba khususiyya ba ce ga manzon Allah a ce ba Amurka ciya ba. Ba shakka wannan ba shi da ma'ana. Mu ci gaba, mu yi ƙoƙari mu ƙarasa. Sai ya ce warwiya an ummihi, kuma an ruwaito labari game da mahaifiyar annabi. Mahaifiyar manzon Allah ita ce Aminatu, annaha qalat, ita Amina ta ce walattuhu nadhifan, na haifi annabi da tsafta, ma bihi ƙazarun, babu ƙazanta a tare da shi. Ta ce na haifi annabi da tsafta, babu ƙazanta a tare da annabi. Wato kenan yanda ake haifan jarirai ba haka aka haifi manzon Allah ba. Shi da ya taho duniya gaba ɗaya da tsaftarsa, ko da ba amar wanka ba, lafiya lafiya sai ka ɗauka kawai. Ta amma maganar ba ta inganta ba, wannan maganar ma ba ta inganta ba. Za ka ganta a Da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisin 128. Ta nan gefen manzon Allah bai samu bambanci da sauran yara ba, ta gefen haihuwa da gefen kaciya. Wannan duk inda ka ga an samu wata riwaya, babu shakka wannan riwayar ba gaskiya ba ce. Sai ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha, kuma an karbo hadisi daga Aisha. Aisha ta ce ma ra'aitu farja rasulillahi qattu, ban taba ganin al'auran annabi ba sam sam. Wannan bai inganta ba, yana Da'ifu Sunan Ibn Majah, kuma za ka gan shi a Irwa'ul Ghalil, hadisin 1812. Hadisin bai inganta ba cewar matan annabi ba su taɓa ganin al'auran manzon Allah ba. Wannan ba shi ma da ma'ana, saboda shi da kansa manzon Allah ya faɗa ihfaz aurataka, ka tsara al'auranka, amma banda matarka da baiwarka. Manzon Allah ya faɗi wannan. To ai annabi ba zai halatta wa mutane shi kuma ya haramta wa kansa ba. Duk wani abu da ya zama halal, Aisha ta ce manzon Allah ya fi kowa kusantar wannan abin. Duk abin da ya zama haram, manzon Allah ya fi kowa guje mar. Saboda haka in dai annabi ya halatta wa miji ya ga al'auran matarsa, to don me manzon Allah shi kuma zai haramta wa kansa? Kaga kenan ya zamanto tamfar annabi yana karantar da mu saɓanin abin da shi yake yi.
Wannan riwayar bata inganta ba, babu shakka. Wa an Aliyin, an karbo hadisi daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Ali ya ce, ausanin nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya, la yugassiluhu gairi, kar wani ya wanke shi in ba ni ba. Fa innahu la yara ahadun aurati, don kuwa babu wanda zai ga al'aura na illa tumisat ainahu, face an shafe idanunsa. Saboda haka sai dai Sayyidina Ali shi kadai zai wanke annabi. Sai annabi ya ce, in ka bari wani ya wanke ni, to in ya ga al'aura na zai makance. To wannan hadisin ba ma mai rauni ba, munkar ne. Wannan hadisin bai dace a ce al-imam al-qadi Iyad ya saka shi ma a nan ba. Za ka ga bayanin nan a littafin Mizanul I'tidal, yana mujallar na 3 shafin 417. Sai ya ce wa fi hadisi Ikrima an Ibni Abbasin, akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, wannan hadisi ingantacce ne, yana Sahih Bukhari, babu tahajjud bil layl, yana Sahihu Muslim, babu du'a fi salatil layl wa qiyamihi, hadisi na muttafaqun alai. Wannan hadisin ya inganta. Annahu nama, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci, haka ne ko? Hatta sumi alahu gatit, har aka ji min shari ga manzon Allah. Faqama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, fa salla, yayi sallarsa a cikin dare, wa lam yatawadda, bai sake alwala ba. Wannan gaskiya ne. Kuma alqadi Iyad yana ba mu misali ne da tsaftar jikin manzon Allah. Kaga ta inda annabi ya bambanta da mu. Kai yanzu in ka kwanta kai bacci har aka ji kana min shari, to idan ka tashi sai ka sake alwala. Amma banda manzon Allah, yana farkawa sai ya ci gaba da ibadarsa. Saboda me? Barcin annabi ma wahayi ne. Sai ce ƙala Ikrima, haka ne? Ikrima ya ce li'annahu kana mahfuzan, saboda shi annabi ya kasance ana tsaron jikinsa, ba kamar kai ba ne. Saboda idan kamar da manzon Allah yake cewa shi bacci yana da alaƙa da wato ainihin jijiyar jikinka, da zaran idanunka su gyangyaɗi ya kama su, sai al'aurarka kuma ta sake. Saboda haka mutum yana iya hutu bai ma sani ba. To amma shi annabi fa an tsare jikin, ko da annabi yana bacci najasa ba ta fita daga jikinsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.